Inda kowa ya tafi gidansu domin yin hutu. Da za su rabu su uku, sai da suka ji ba daɗi. Cucu hada hawaye, a haka dai suka rabu akan za su dinga waya bayan sun yi musayar namba. Cucu tun da ta koma, sosai Ammi ta ji daɗin irin shigar da ta ganta da ita. Da hijab ɗinta, sosai ta ji daɗin sauyawar ɗabi'un na 'yar tata, wanda tun farko ta san sakacinta ne. Tun da Cucu ta zo, ba ta da labari sai na Zara. Nan ta ba wa Ammi labarin karatun da Zara ke koya mata. Yanzu har sun yi hizib 30. Sosai Ammi ta yi murnar haɗuwar yarinyarta da mutanen ƙwarai. Ita ma har cikin ranta ta ji wannan Zarar ta kwanta mata a rai. Sanyawa ta yi ta kira mata ita. Aiko cikin sauri Cucu ta kira mata ita. Zara na ɗauka, cikin ɗoki Cucu ta ce, "Momsi, ga Amina za ku yi magana." Ta faɗa tana ba wa Ammi wayar. Cikin natsuwa Zara ta gaishe da Ammin, inda Ammi ta amsa mata cikin fara'a, tare da yi mata godiya akan karatun da take koya wa Cucu. Cewa ta yi, "Ba komai Ammi, ai an zama ɗaya." Sosai Ammi ta ji Zara ta kwanta a ranta duk da bata ganta a fili ba. Amma a ɗabi'unta da yanayin yadda ta ji muryarta, sai ta ji tana sha'awar haɗa zuri'a da ita. A ranta ta ce, "Ina ma ina da wani ɗan da zai so ta bayan MD, da na haɗa su da ita," don ta san MD kam ya yi nisa, ta ma haƙura da yi masa maganar ƙarin aure, don ta san ba yi zai yi ba. A haka har lokacin hutunsu ya ƙare suka koma makaranta. Sai farin cikin ganin juna suke yi, nan aka ɗora daga inda aka tsaya, har suka cinye second semester. Bayan sun koma wani hutun, suna dawowa suka shiga aji biyu. A lokacin ne kuma Hafiz zai tafi ƙaro karatu England. Ranar da ya zo mata bankwana, school duk ya yi sanyi. Kallon shi ta yi ta ce, "Ya Hafiz, na ga duk ka yi sanyi." Ɗagowa ya yi tare da kallonta ya ce, "Kawai tafiyar nan da zan yi, sai nake jin gabana na faɗuwa, kamar ba zan dawo na tadda ki ba. Sai nake jin kamar wani abu zai shiga tsakaninmu, ko wani zai raba mu, wanda ba zan taɓa iya jurewa hakan ba." Cikin tausasa murya Zara ta ce, "Ka daina wannan tunanin ya Hafiz. Babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Kai ɗin ka zame min wani ɓangare na jikina. Ka yi min abin da ba kowa ya yi min a rayuwa ba. Ka tsaya min a karatuna. Ni ɗin 'yar halak ce, ba butulu ba ce ba. Ya Hafiz, ba zan taɓa butulce maka ba, insha Allahu. Za ka dawo mu yi aurenmu," ta faɗa tana rufe fuska. Sai sannan Hafiz ya sauke ajiyar zuciya tare da sakin rai. Sun jima suna hira kafin ya yi mata bankwana, cike da kewar juna suka rabu. Ko da ta koma hostel, duk ta yi sanyi. Samun Cucu ta yi tana cika tana batsewa tare da hararta. Ɗan murmushi Zara ta yi ta ce, "Yau kuma wa ya taɓo mana Cucun yaya?" Tana ci gaba da turo baki ta ce, "Ke ce mana Momsi." Ware idanu ta yi ta ce, "Ni kuma? To me na yi?" "Wancan mutumin mana da kika tsaya da shi, kwata-kwata ba class ɗinki ba ne. Yanzu Asmi ke ce min wai da shi aka sanya miki aure. Kin ji yanda na ji? Wallahi kwata-kwata ba ku yi match ba. Momsi, ke matar manya ce wallahi. Har na fara kishi. Domin da yayana kika dace, ba wancan baƙin ba." Ɓata fuska Zara ta yi, jin shirmen da Cucu take. Don a shirme ta ɗauki maganar, wata maganar ta kawo musu don son barin zancen. Tunda Hafiz ya tafi, kullum cikin waya suke da Zara, tare da video call. Yau Zara ta tashi da ciwon ciki, hakan ya nuna mata zuwan period ɗinta ne. Sosai take maƙurƙushi a kan gado, don su Asmi suna lecture. Duk ta haɗa zufa, a haka har suka dawo suka same ta. Sosai suka shiga tashin hankali, musamman Cucu da bata san da lalurar Zara ba, don kwanakin baya ciwon ya ɗan lafa. Da damuwa ta ce, "Subhanallahi, me yake damun ki Momsi?" Asmi da ke miƙar da Zara ta ce, "Period ɗinta ne ya zo, mu maza mu kai ta asibiti, bari na taro Napep." Da mamaki Cucu ta ce, "Daman hakan yake yi mata?" "Eh haka take," Asmi ta faɗa, tare da saurin fita don ta taro Napep, inda Cucu ta shiga jerawa Zara sannu. Asibiti mafi kusa suka nufa, inda Asmi ta yi wa dakta ɗin bayanin abin da ke damun Zara.
Allura aka yi mata bayan bacci ya kwashe ta. Tana tashi ta ji da sauƙi, haka suka koma hostel. Cucu duk ta tsorata, don ita duk period ɗin da take yi bata taɓa jin ciwon ciki ba, sai dai ta ji kasala. Tun daga lokacin abin Zara ya ƙara worse, a halin yanzu har suma take yi. Asibitin da suke zuwa dakta ɗin har ya gane su. Wani zuwa da suka yi ya ce wa Asmi, "A gaskiya ko yarinyar nan tana samun sauƙi, to fa dole sai wani abu ya shiga tsakaninta da wani." Ware idanu Asmi ta yi ta ce, "What? Dakta, kenan yanzu ba maganin da za a bata?" "Babu maganin ciwon nan kamar yadda na faɗa, hakan ne kawai maganin da zan baku. Shawarata a nan shine ta yi aure za ta daina." Ajiyar zuciya Asmi ta sauke ta ce, "Mun gode, dakta." Ranar sun koma hostel. Asmi ta kalli Zara lokacin tana kurɓar tea ta ce, "Sis, wai kin san me dakta ya ce? Ko kina daina ciwon nan sai kin yi aure. Sai nake jin ina ma sai da aka yi aurenki da Hafiz kafin ki fara makaranta. Don wallahi ciwon nan naki ya fara bani tsoro. Da safe fa har suma kika yi." Cike da damuwa Zara ta ce, "Ni kaina ciwon nan yana damuna. Kar ki ga idan period ɗina ya matso irin faɗuwar gaban da nake ji." "Asmi, aikin gama ya riga ya gama. Dole ne na yi haƙuri har na ƙarasa karatuna, shi ma ya ƙarasa nasa." America. Tsaye yake waya na kara a kunnensa, da ka gansa ka san ran shi a matuƙar ɓace yake. Tashin hankali ƙarara a fuskarsa ya ce, "What? Kana nufin an sanya an kashe Alhaji Sammani? Ban ji me aka ce daga ɗayan ɓangaren ba, sai ji na yi cikin sauri ya ce, "Gani nan zuwa ƙasar yanzun nan, ka sanar da DPO abin da ke faruwa, ai maza a tari abin da wuri. Kafin su gudu, a tabbatar an kama su." Yana gama faɗar hakan ya katse kiran, tare da kiran PA ɗin shi ya ce a shirya masa tafiyar gaggawa daga inda yake tare da escort ɗinsa. Suka wuce airport, ba tare da ya koma gida ba ya yi wa Amira bankwana, don zuwan emergency ne. Zaria. Kasancewar ƙwazo da dagewa da kuma ilimin addini ya sanya aka ba wa Zara Amira ta makarantar. Sauri take sosai don za su je wata musabaƙa ta student ɗin makarantar. Kaduna. Sosai ta yi kyau cikin zumbulelen hijabi ɗinta har ƙasa mai hannu maroon, tare da ɗaura niƙab. Tare da Asmi suka tafi don ta yi mata rakiya. Cucu ko tana gida don weekend ne kuma yawanci a KD take yin sa. Kasancewar a motar makaranta suka tafi, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa inda aka fara gudanar da musabaƙa kowane makarantu har aka zo kan makarantar su Zara. Inda Zara ta wakilce su cikin muryarta mai daɗin sauraro tare da ƙira'arta ta fara karatun da aka tambaye ta. Duk inda aka janyo sai ta ƙarasa ba tare da gargada ba. Sosai ta burge mutane da dama da ke wajen. Motocin escort ɗinsa guda 10 suka sanya motar da yake ciki tsakiya. Shi kaɗai ne a motar sai direba. Sun zo daidai za su gitta ta Poly. MD ya jiyo karatun muryar da ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa. Cikin sauri ya ce wa direba ya tsaya. Tsayawar ya yi, yayin da sauran motocin ma suka tsaya. Gabaki ɗaya ya mayar da hankalinsa ga zazzaƙan muryarta. Karatun da yake jiyowa har wani lumshe ido yake. Sosai muryar ke shiga tana ratsa duk wani sassa na jikinsa. Suna nan tsaye yana sauraron ta, muryar da tabbas ya san muryar wacce ya ji ce a lokacin da yake waya da Cucu. Sosai ya ji yana son ci gaba da sauraron karatun daga mamallakiyar wannan zazzaƙan muryar. Sai da suka kwashe minti 30 tsaye kafin ta gama karatun, sai sannan MD ya dawo hankalinsa. Ji yake kamar ya dawwama cikin sauraron muryarta. Cikin sauri kuma ya tuno da abin da ya kawo sa. Umartar direba ya yi da ya ja su su tafi. Zara ko bayan ta gama karatu kabbara kawai ake, daga ƙarshe dai ita ta ciyo musu na ɗaya. Wanda hakan ya sa makarantar suka ƙara alfahari da ita, don sannan ne karo na farko a musabaƙar makarantu state ɗin da aka fara ciyo musu na ɗaya.
Zara ta samu kyaututtuka da dama daga wajen manya da suka halarci wajen. Ko da za a koma a motar makaranta ƙin shiga suka yi, don suna son su biya gidan su Cucu, don tun ɗazu take kiransu akan don Allah Ammi ta ce su zo. Mai Napep suka tara, inda suka yi ciniki da shi akan ya kai su GRA. Gudu sosai suke shararawa a titi. Yayin da waya na kara a kunnensa, DPO ne ya ce, "Ranka ya daɗe, sun kubce mana. Yanzu haka suna hanyar da kake bi, kar ka yarda su tsere. Za ka gansu a mashin sun rufe fuskarsu su biyu suka rage, sauran sun gudu." Cikin masifa MD ya ce, "Aikin me kuke har za ku kasa kama ƙananan 'yan iskan da ba su da aiki sai kashe jinin 'yan uwanmu musulmai kuma bil'adama?" Tsaki ya ja tare da katse kiran ya ce, "Direba, ƙara gudu." Sun zo daidai wani round about. MD ta cikin gilas ya hango su, cikin sauri ya zage gilas ɗin tare da fiddo bindigarsa. Ya saita su, ji kake tas ya harbe su a gefen hannu. Ɗayan ma haka. Shi kanshi MD rumtsa ido ya yi, don wannan ne karo na farko da ya taɓa harbi a rayuwarsa. Hakan ya yi daidai da isowar su Zara wajen, a kan idonsu harbin ya afku. Sai dai ba su ga mai harbin ba. Sosai suka ruɗe. Zara ta ƙanƙame Asmi tare da fasa ƙara, don iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin irin wannan ba. Mutane fili a ƙasa jini jina-jina a kan idonsu aka harbe su? Ita kanta sai da Asmi ta girgiza. Ƙanƙame juna suka yi tare da karanto duk addu'ar da ta zo bakinsu, don ba su taɓa jin an yi harbi a gabansu ba. Lura da hakan, mai Napep ɗin ya juyo ya ce, "Ku nutsu, wannan abun ba baƙon abu ba ne, ai sai dai kawai Allah ya kyauta." Asmi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Da gangan fa aka harbe su, suna tafiyarsu don zalunci." Girgiza kai mai Napep ɗin ya yi ya ce, "Al'amarin ƙasar nan sai dai addu'a. MD ne a cikin motar kuma ina kallonsa ta cikin gilas, shi ya yi harbin. Kun ga ko a kuɗinsa ba abin da aka isa a yi. Hatta gwamnatin a hannunsa take, sai dai haƙuri kawai." MD, Zara ta maimaita a cikin zuciyarta. Lokaci guda ta ji wata irin matsananciyar tsanar mai sunan a rayuwarta. Ta tsani mutumin da bai san darajar ɗan adam ba. Ba za ta taɓa mancewa da sunan ba, mutumin da ya tsaida su a Zaria za su je banki. Sosai ta ji wata irin tsanarsa, duk da bata san sa a fuska ba. Amma ta ji a duniya babu mahalukin da ta tsana sama da shi. Cikin ruɗu ta ce, "Mai Napep, juya da mu ka maida mu tashar motar Zaria." Juya su mai Napep ɗin ya yi, har lokacin Zara a ruɗe take. Har suka isa tasha, inda suka hau motar Zaria don komawa sukul, jikinta bai bar kyarma ba. Ajiyar zuciya ya sauke daga zaunen da yake, tare da maida bindigar ma'ajinta. A take nan motar 'yan sanda suka iso. DPO da kanshi ya leƙa ta gilas tare da sarawa MD ya ce, "Da ana samun irin ka a cikin ƙasar nan da an zauna lafiya. Allah ya ƙara tsarewa, sannan ya ƙara girma. Yanzu za mu wuce da su police station ko asibiti. Ba za mu kai su ba har sai azaba ta ishe su sun faɗa ogansu da ke sanya su wannan aikin." Jinjina kai MD ya yi tare da cewa, "Kar a yi sakaci da su, a matse su har sai sun faɗa ko waye. Duk bayanin da aka samu a kiraye ni." Zaria. Har suka isa hostel Zara na kyarma, inda suna isa ta lallaɓa saboda zazzaɓin tsorata da ya zubar mata. Asmi ta dinga lallashinta akan kar ta sanya abin a ranta ya hana ta bacci. Zara na hawaye ta ce, "Dole na damu Asmi, jinin musulmi fa aka kashe a gabana. Asmi, ban taɓa jin tsanar wani ɗan adam ba a rayuwata sama da MD ɗin nan da aka faɗa. Na tsane sa, na tsani jininsa, na tsani wanda ya shafe sa. Saboda duk mutumin da zai iya kashe jinin musulmi ya cancanci tsana mai muni daga wajena." Ta faɗa tana rintsa ido. Tana ganin abin da ya faru na dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Kaduna. Lumshe ido ya yi jikin amminsa, yana jin daɗin zama kusa da mahaifiyar tasa. Albarka sosai Ammi ta shiga sanya wa ɗan nata, a bisa namijin ƙoƙarin da ya yi. Don kafin ya iso ma har sun gani a talabishin.
Cucu ma sosai ta yi alfahari da irin taimakon da yayan nata yake bayarwa ta fannin yaƙi da 'yan ta'addan da suka hana ƙasarmu zaman lafiya. Ammi ce ta kalli Cucu ta ce, "Wai har yanzu su Momsi taki ba su iso ba ne? Lafiya?" Lalubo wayar ta Cucu ta yi cikin damuwa tare da cewa, "Ni ma tun ɗazu jiransu nake, kuma bayan na shirya musu abubuwa," ta faɗa tana kiran Zara. Asmi ce ta ɗauka don Zara duk ta rikice mata. Cikin shagwaɓa Cucu ta ce, To masu sauraro.